Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta tabbatar da gano wasu sauye-sauye da aka yi a cikin sabbin dokokin harajin da ta amince da su a baya. Rundunar sojin Sudan ta Kudu ta baiwa sojoji wa'adin kwanaki 7 su kawo ƙarshen duk wasu ayyukan 'yan tawayen da suka addabi ƙasar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana manyan dalilan da suka sanya shi fafutukar mallakar yankin Greenland. Tun madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya ya tabbatar da gano wasu sauye-sauye da aka yi a cikin sabbin dokokin haraji da majalisar ta amince da su wanda shugaba Tinubu ya sanya wa hannu. Wannan na cikin rahoton kwamitin da majalisar ta kafa domin yin bincike na musamman kan zargin cushe da aka yi a cikin sabbin dokokin harajin. Lamarin ya samo asali bayan wani ɗan majalisa, Abdulsamad Dasuki, ya bayyana damuwa kan zargin yin cushe a dokokin harajin. Kwamitin ya kwatanta hujjoji da majalisar wakilan ta fitar da waɗanda aka wallafa, inda ya gano sauye-sauyen da aka yi musamman a dokar gudanar da haraji ta Najeriya ta shekarar 2025. Daga cikin sauye-sauyen da aka gano akwai rage adadin kuɗin da ake buƙatar bayyanawa da kuma tilasta masu biyan haraji su ajiye wani kaso na kuɗi da kuma baiwa hukumomin tattara haraji ƙarin iko ba tare da umarnin kotu ba. Kwamitin dai ya nuna wato ya kuma bayyana cewa an cire ikon majalisar tarayya na sanya ido kan dokokin harajin da aka wallafa. Gwamnan Kano a Najeriya, Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa rikicin cikin gida da ya dabaibaye NNPP shine ummul aba'isin ficewarsa daga jam'iyyar, tare da cewa domin ya fifita bukatun al'ummar Kano ne ya sanya shi yanke wannan shawara. Ficewar gwamnan dai na kunshe ne a wata sanarwa da kakakinsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Juma'a. A cikin sanarwar ya ce gwamnan ya aika wasikar ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa shugaban jam'iyyar na mazaɓar Diso Ciranci ta ƙaramar hukumar Gwale. Haka zalika sanarwar ta bayyana cewa akwai 'yan majalisar dokokin jihar Kano 21 da kuma 'yan majalisar wakilai 8 haɗi da shugabannin ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar da su ma suka fice daga jam'iyyar NNPP.
RFI.
Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban rundunar sojin Sudan ta Kudu ya baiwa sojoji kwanaki 7 su kawo ƙarshen duk wani aiki na 'yan tawaye, musamman a gabashin ƙasar da ake ganin yana ci gaba da kasancewa babbar barazana ga gwamnatin Juba. A 'yan kwanakin nan rundunar 'yan tawayen ƙasar ta SPLA ta kai hari tare da ƙwace yankuna da dama a jihar Jonglei da Bor, wanda ke da nisan wato sa'o'i 2 kawai tsakaninsu da Juba. A halin yanzu shugaban ƙungiyar 'yan tawayen, wato mataimakin shugaban ƙasar na farko da aka dakatar, Riek Machar, na fuskantar shari'a kan zargin kisan kai, cin amanar ƙasa da laifukan cin zarafin bil'adama, zargin da yake ci gaba da musantawa. Rahotanni dai sun ce akwai fargabar cewar faɗan zai iya sake haifar da yaƙin basasa a ƙasar. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa ga ci gaban tattalin arzikin nahiyar Afirka zai karu da kashi 4 a shekarar 2026, sai kuma karuwarsa da ake hasashe da kashi 4.1 a shekarar 2027, bayan kashi 3.5 ɗin da aka gani a shekarar 2024 da kuma kashi 3.9 da aka gani a bara. Sai dai rahoton ya nuna cewa an samu karuwar tattalin arziki sosai a manyan ƙasashe da dama. Duk da haka, yawan bashin da ake gani, ƙarancin kuɗi da hauhawar farashin abinci na ci gaba da haifar da rashin tabbas a cewar rahoton, wanda hakan ƙalubale ne da ke tunkarar ci gaban Afirka, wato shirin nan na ci gaban Afirka na AGOA. Rahoton ya nuna cewa ci gaban Afirka zai ci gaba da dorewa duk da matsalolin da ke tattare da shi, wanda ke ci gaba da haifar da rashin tabbas a fannin cinikayya a kasuwannin duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce fafutukar mallakar tsibirin Greenland da yake yi ba komai ba ne face samar da kariya ga Turai. Yana mai cewa yana da matuƙar muhimmanci musamman ga shirinsa na ƙirƙirar garkuwar tsaron nan ta Golden Dome. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake gabatar da jawabi a taron tattalin arziki na duniya da ke gudana a Davos. Yana mai jaddada cewa abin da suke so daga Denmark shine samar da tsaron Amurka da sauran ƙasashen duniya da kuma daƙile duk wata barazana daga makiyan Amurka da ƙawayenta. A bara ne Mr. Trump ya bayyana cewa wannan garkuwa za ta fara aiki babu ƙaƙƙautawa, amma kafin ƙarshen wa'adinsa na shugabancin ƙasar da zai ƙare a shekarar 2029.
Bayan fitar da kasafin kuɗin farko na dala biliyan 23, shugaban ya kiyasta kuɗin da za a kashe kan shirin da ya tasamma dala biliyan 175. Amma ofishin kasafin kuɗi na majalisar dokokin ƙasar ya ce kuɗin da shirin zai laƙume ka iya ninka wannan adadi har ninki biyar a cikin shekaru 20 masu zuwa. Tsare-tsaren dai sun ƙunshi hanyar sadarwa ta fasahar zamani a cikin ƙasa da teku da sararin samaniya, musamman ma na'urori da za a kafa a sararin samaniya waɗanda za su iya daƙile makamai masu linzami.